Eagle 24, garkuwar al'umma.
Osi kaka. Awalu. Ba kuna can muna.
Tun muna da
Su suka fara ce ban zo samu inuwa na zauna sai na gan.
Gaskiya ne, yi wallahi ana hango ka tana.
Wallahi Nura.
Ni su suka fara karɓa ta
haka.
Na rantse da girman zatin Allah, kwana hidin ina jin ba kai juma'an nan ce.
Wannan juma'a ta.
Wallahi sai ka faɗa. Ni da ce to ni wala kisa ne.
Amma ina ganin ka abin da.
Ta ina ma zan fara gaida malam?
Ai wajen ne ba wajen faki.
Officer. Kai ke tambaya ai. Kai ke tambaya.
Ni ba ko ni nake tambaya.
Eh. Zai zo na mata.
To gani ina. Haka haka Alhaji.
Kai ke tambaya.
To ba komai, gani ai.
Rahman, ka same shi? Yana ina to?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبي الكريم.
Faruk Hassan da kuma Aminu Suleiman Yusuf. Allah ya haɗa kowa da kowa a wannan waje. Za a gabatar da siga, a yi addu'a. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Allah ya bayar da zaman lafiya. Wane ne wakilin Malam Aminu? Kai ne wakilin Malam Aminu? Ya sunanka? Suleimanu Yusuf. Ya kuke da Malam Aminu? To, masha Allah. To, Alhaji, kai ne wakilin waliyi ko?
Ni ne wakilin Halima.
Ga Alhaji Ahmad shi ne waliyin ainihin Halimatu.
Halima.
To, sai ka gabatar da kanka. Duk da ban sani ba ko ya san dangantaka ko ya san ka.
Ya a sanar da jama'a ma.
Yawwa, to shi ne. Bismillah. Ka nema wa shi Malam Aminu auren.
Malam, dala ce nawa mai gadi sauri su kunna janareto.
Na'am. Masha Allah. Sai ka ce ni Suleimanu Yusuf ko? Ina nema wa Malam Aminu auren Halimatu a wajen waliyinta Alhaji Ahmad a bisa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ka ayyana kuma sadakin da ya biya nata. Na'am. Ko da ke ta ɗauki, sai bismillah faɗa haka. Na'am. Kana nema masa auren a wajen waliyinta Alhaji Ahmad. Na'am. A bisa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Na'am. A bisa sadaki naira 80,000. To Alhaji, an ji abin da ya nema.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni Ahmed Shehu Yakasai, a matsayin wali kuma wakilin Halimatu Faruk Hassan, a bar iko na, na ba wa Malam Aminu Suleiman Yusuf auren Halimatu a kan sadakin da aka ayyana na 80,000 bisa tafarkin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka karɓa masa. Ka karɓa masa auren.
Na karɓa masa.
Ka ce ina sadakin?
Honorable sai suka ɗauke. Honorable, bari na Zafin ya. Tunda tun asuba mun dawo daga masallaci sai mun tashi. Suna cewa daga unreliable ne, ga wani unreliable ne.
Na'am.
Liman ya ce an ba da
Aure. Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. إن الحمد لله نحمده الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Alhaji Ahmad Shehu Yakasai, waliyin Halimatu Faruk Hassan, ya yi umarni da a ɗaura wa Halimatu Faruk Hassan aure da Aminu Suleiman Yusuf a bisa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a bisa sadaki naira 80,000. Malam Aminu Suleiman Yusuf ya wakilto wakilinsa Malam Suleiman. Malam Suleiman ya danka wannan sadaki naira 80,000 a hannun Alhaji Ahmad Shehu Yakasai. Alhaji Ahmad Shehu Yakasai ya karɓi wannan sadaki naira 80,000 a gaban shaidu. Jama'a, ku shaida a bisa haka, ku shaida a bisa haka, ku shaida a bisa haka. Malam Suleiman, sai a karɓa wa Malam Aminu auren Halimatu. Zawwajtuhu iyaha, a karɓa masa. Zawwajtuhu iyaha, zawwajtuhu iyaha. اللهم اجعل البركة بينهما، اللهم اجعل البركة بينهما، ورزقا واسعا، ورزقا واسعا، وولدا صالحا، ولا تجعل فتنة لأحدهما يا رب العالمين. وقال صلاة صلى الله عليه وسلم. Allah ya sa albarka a cikin auren.
Gidan matan gidan ba.
Fatiha da salatul Fati.
Murtada sunan ma ba za ka ba.
حسبنا الله ونعم الوكيل. Fatiha ƙafa ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya inganta auren nasu. Allah ya sanya musu albarka. Karanta hasbuna. Dukkan rashin tsaro da muke fama da shi a ƙauyuka da birane, Allah maɗaukakin sarki ya yi mana. Allah ka ni'imtar da mu. Hasbunallahu. Fatiha ƙafa ɗaya. Duk shugabanninmu Allah ka riƙo da hannayensu. Wannan rantsuwa da za a yi ta sababbin shugabanni a faɗin ƙasar da jihohi, Allah maɗaukakin sarki ya sa musu albarka. Allah ya riƙo da hannayensu. Allah ya ɗora su akan daidai. Allah ya yi musu jagoranci na gari. Allah kuma ya zaunar da dukkan ƙasar lafiya. Dukkan wani abu da ake tsoronsa a waɗannan bukukuwa, Allah maɗaukakin sarki ya kwantar da shi. Allah ya zaunar da ku lafiya. Allah ya sa a yi bukukuwa lafiya. Dukkan baƙin da muke da su na kusa da na nesa da suka halarci wannan ɗaurin aure, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Yadda suka zo lafiya, Allah ya mayar da su lafiya. Ga ɗaya daga cikin shugabanninmu daga Lagos shi ma Allah maɗaukakin sarki yadda ya zo lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. 11. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما أعطيت ولك الشكر على ما قضيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعل من أمرنا فرجا ومخرجا، واجعل عاقبة خيرا يا رحمن يا رحيم. ربنا تقبل منا وقبلنا بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Kuma an yi ba biyar ba Isa Hassan. Mene? Ina cikin gari Alhaji. Ga irin wannan. To Ali
Ce magana waƙa ce kana ciki.
Bari in tare shi. Eh? Bari.
Abbas. Abbas. Abbas.
Wa alaikum salam.
A matsayinka na uba ga amarya, wane irin shawarwari za ka ba wa'annan ma'aurata domin aurensu ya zama mai albarka da aurensu, a matsayinku na manya wanda za ku yi albarka a cikin wannan lamarin?
To, auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A matsayina na uba ga wa'annan ma'aurata, kullum faɗakarwarmu ita ce ko da yaushe in aka ce an samu yanayi irin wannan na aure, musamman ma aka ce ita amarya da ango, tunda sababbi ne, ba su san wasu abubuwa ba, sai yanzu za su fara sanin juna. Za ga duk irin soyayyar da suka yi a baya, duk wannan kowa yana gidansu ne, amma yanzu ne za su shiga rayuwa wadda su san juna, wadda su zauna. Za ga cewa ita amarya ta bar gidan iyayenta ta dawo gidan mijinta, shi kuma lokaci ne na farko da zai fara sanin cewa ga shi ma magidanci ne, yana zaune da kuma mata. To, babban abin da ake fara gaya musu shine haƙuri, saboda shine matakin farko, saboda kowa zai taso da irin nasa halayen na daban. To amma haƙurin nan shi yake sa a warware komi. Sun san juna wata ɓangaren soyayya irin wannan da sauransu, to amma yanzu ne za su yi rayuwa ta gaske. Shi yasa wani abun da ba su sani ba yanzu za su san shi. To kullum abin da ake ƙara gaya musu, su yi haƙuri da juna, kuma sannan kowa a cikinsu ya san me nake so, menene ba na so. Shi miji ya sanar da mace ga abin da nake so, ga abin da ba na so, mana na wanda yake kuma kan shari'a da kuma irin tarbiyya da irin rayuwarmu. Sannan ita ma haka, irin abubuwan da take so da ba ta so ta fahimtar da shi, to sai su samu zaman lafiya. Kaga duk abu in ya taso, daman sun san ina son kaza, ba na son kaza. Sai kuma abu na biyu, sai su yi hankali da abokanai da ƙawaye. Kar su bar gidansu ya zama dandalin abokanai da ƙawaye, to za su haɗa musu fitina, saboda rayuwa ce wata iri. Duk wanda zai zo kullum, ita mata ko miji, kullum ka ce kai ga abin da yake faruwa a gidanka, ita ma ta ce ga nan, to ba zauna lafiya ba. Dole su haƙuri su bar sirrinsu a junansu. Ko da wani abu ya same ta mijinta, kar ta ce bari ta gaya babanta ko babata ko wani kawunta, a'a, ta tsaya ta fahimci me ya faru, ta yi haƙuri sai ta ga abin ya fi ƙarfinta ake kawo gida. Saboda in abu yana sabo, da an ɗan samu abu ki kawo gida, to ba za su samu zaman lafiya ba, fitina ce ta faru. Amma duk abin da ya faru, ki ƙoƙari ki ga cewa me ya faru, me yasa abin ne ya faru.
In laifinki ne, ki san yadda ake fahimtar da shi ya gane. In kuma laifinsa ne, ki san yadda ake fitar da shi ya gane. To ta haka ake samun a samu rayuwa mai kyau, sai ga cewa babu matsala. Amma yawan kai ƙara, yawan kai abun nan, to baya warware matsala. Matsala taku a tsakaninku in kuka warware ta, tafi zama akan a ce kullum iyaye ne suka shigo suka nemi su sasanta ku. Shi yasa kullum abin da za mu gaya musu, su yi haƙuri da juna, su tsaya su fahimci juna, kuma sannan duk wani abu na rayuwa taku, to ku tsame ƙawaye, kar ku ringa sa su a cikin harkokinku. Kuma ba komai ake gaya musu ba. Abubuwan da ya zama dole su sani, wannan wani abu ne daban sani, amma abin da bai zama dole ba, sirrinku, to ku bar sirrinku a junanku, sai ku zauna ku samu zaman lafiya. Wannan haka ake yi sai ga aure ya ɗore. Allah ba su zaman lafiya, Allah tabbatar da alheri wannan aure, kuma Allah ya ƙara danƙon ƙauna da kuma abin nan a ciki.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, a'udhu billahi min shaitanir bismillahir rahmanir. To kamar dai san lamarin aure abu ne ake gaya mana tun muna ji ana ga kakannin mai dawo, iyaye dawo kanmu yanzu. Shi aure abu ne, ibada ne, kuma dole sai an yi haƙuri. So ba abu za ga illa an guda ma su ba shara su yi haƙuri. Idan suka haƙuri, to za su ji daɗin rayuwarsu. Saboda haka zama lafiya lau, ba riko. Idan zama da dindindin wasa da ba sai kaddara ko mutuwa, ko ba gaskiya ba? To wani abu ne da zaman gaskiya bai kamata zama lafiya da in wani yawa wani ya fito ya ce wani kai man kaza ba wani abin ƙwaya ce kai haƙuri. Idan Allah ya sa suka zauna haka, to insha Allah za a samu zaman lafiya. Allah ya sanya alheri, ba zaman lafiya, Allah ba da ba na wanda kuma suka yi tafi tattake suka zo, Allah mai da su lafiya.
To na farko dai suna na Muktar Aliyu, ni amini ne da ga Alhaji Ahmad Yakasai, kuma ina cikin farin ciki matuƙar gaske da Allah ya nuna mana wannan rana da muka aurar da Halimatu. Kuma kamar yadda ka sani, kowa ya sani, aure ibada ne, yana daga cikin sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake duk wani musulmi dole ne ya inganta shi. Saboda haka shawarar da zan bawa ma'aurata shine, ita Halimatu mu dai mun san yarinyar kirki ce, mai hankali, mai biyayya, mai riƙon amana. Saboda haka za mu ƙara jan mata kunne cewa biyayyan nan da take da shi da tarbiyyar nan da muka yi mata, to ta kai shi ɗakin mijinta. Babu wani abu mace za ta yi a duniya shine ta yi biyayya ga mijinta. Shi kuma hakki ne yanzu Allah ya ɗora masa. Da shi kaɗai yake zaune, yanzu sun zama su biyu. Da babu wani nauyi da yake kansa, amma yanzu akwai nauyi a kansa babba, saboda dole ne ciyar da ita da tufatar da ita da duk wani tarbiyya da ya kamata a yi wa 'ya mace yanzu ya koma kansa. Saboda haka hakkinsa ne yanzu ya zauna ya gaya wa kansa gaskiya cewa dole ne wannan yarinya ya riƙe ta da amana, ita kuma dole ne ta yi masa biyayya kamar yadda aka koya mana, kamar yadda musulunci ya ce da mu haka zami. Saboda haka wannan abu dai na farin ciki aka yi, Allah ya tabbatar da alheri a ciki, Allah ya inganta wannan aure, Allah ya tabbatar da shi har abada. Na gode.
A matsayina na kawun Halimatu, wanda yake wan uwarta, ni wan uwarta, ni Aminu Abdullahi, a matsayina na wan uwar Halimatu, ina godiya ga Allah da wannan alheri da ya samu yarinya. Domin duk mutumin da aka ce yau Allah ya sa 'yarsa ta samu miji sun rabu lafiya, to ba ƙaramin godiya zai wa Allah ba. Yawwa. To don haka nake gode wa Allah. Sai dai ɗan saƙo da na ɗauka za a yi min tambaya su, to amma tunda ba a yi min tambaya ba dai zan zarce sai in ba da bayani. Ɗan saƙo da nake so amma ga mijinta Aminu mai suna na Suleiman, ya ji tsoron Allah, ya riƙe min Halimatu da gaskiya, sannan da haƙuri. Domin me? Ita Halimatu tsawon shekarun nan nata na rayuwarta a duniya, tun tana 'yar ƙarama tana tare da mu, mun ba ta tarbiyya, mun ba ta tarbiyya irin ta addinin Musulunci, mun mata tarbiyya irin ta zamani. Saboda haka duk abin da yake so na alheri ga wajen wannan yarinya, in bai same shi ba, sai wani abu kawai na daga Allah, wata kaddara ko wani, amma ba ma jin akwai wani matsala da zai samu game da Halima. Na haka muna fatan zai riƙe mana wannan yarinya Da abun nan shine wannan sako. Yawwa, halin lafiya kalau. To sai kasancewar kuma ita ga yadda take, duk da wannan quality nata da wannan abin da Allah ya hore mata, to fa shi ma yana da abubuwa da zai yi mai, shine haƙuri. Haƙuri, saboda duk inda aka ce ga ma'aurata biyu, abin da suke buƙata haƙuri. Sai a yanzu ne ko da sun rufe shekara wadda mun sani sun rufe kusan shekara suna soyayya, soyayya ta ƙin ƙarawa. To amma duk da haka yanzu akwai shaiɗan a tsakaninsu, akwai shaiɗanin aljanu, akwai shaiɗanin mutane. Don haka sai haka ya hattara, shi Aminu ya hattara, ya san cewar ba shi da aikin sai haƙuri. Zai ga babu daɗi, zai ga abun ƙyama, zai ga abun da ba so, amma duk ya kau da kai ya haƙuri, zai ci gaba da zama da matarsa lafiya. Wannan shine ɗan saƙon da nake so na aiwatar da wannan, kuma nake fatan Allah ya ba da zama lafiya, Allah kuma ya ba shi ikon riƙe ta lafiya.
To, auzu billahi azim azim, bismillahir rahmanir rahim. Shawarar da zan bayar ba ita kaɗai ba, su biyun ne, saboda rayuwa ce ta zama, kuma zama ba na ƙara ba, kuma rayuwa ce da aka haɗu, kowanne ya gama girmansa da rayuwarsa a gidansu, sannan suka zo suka haɗu suke so su kafa nasu gidan. So shawarar da zan bayar shine babban lamari a addinin Musulunci, wanda aure addini ne, aure addini ne. To babban lamari a addinin Musulunci ba kamar haƙuri. Haƙuri shine ginshiƙin nasara a duk abin da za ka yi a rayuwarka. Daga shi har ita dole su koyi haƙuri da juna, su koyi haƙuri da zaman duniya da rayuwa gaba ɗaya. Haƙuri shine zai ba da nasara a dukkan abin da suke buƙata. Idan ɗaya ya ce hagun, idan ɗaya ya ce dama, to mai hagun ya haƙura ko mai dama ya haƙura. Kada su bari kuma wasu shigo rayuwarsu cikin gidan su ɓata musu aurensu. So da yawa akan samu wannan matsalolin, ko ƙawaye, especially ƙawaye da sauransu, ai mijinki kaza, ba ruwanki, ba ruwanki, mijinki naki ne, kowacce ta je ta nemi nata. In ma sama za su rinƙa zuwa su je, amma ita ba ruwanta, ta zauna matsayin da Allah ya bata. Allah ne ya santa, ya zaɓan mata miji kuma ya haɗa su. Shi ma kuma haka ne, Allah ne ya zaɓan masa mata ya haɗa su. Saboda haka dole su san yadda za su yi haƙuri su zauna da juna, su koyi kuma tarbiyyar magana. Akwai me yake damuna kaza, me yake damunki kaza, sai a samu solution. To shine dai babban shawara da zan bayar, ita ce ta haƙuri.
Matsayinka na mai gayya.
Na'am.
So muna son mu ji irin godiya ta da fatan alheri.
Na'am.
Ban gajiya da za ka yi wa wanda suka halarci wannan ɗaurin aure.
To, kamar dai yadda kuke gani, ka ga dai gidan nan a cike, tun daga masallaci wajen da aka ɗaura aure har ga cikin gida, muna tare da jama'a, kowa da kowa ya zo ya taya murna. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma muna roƙon Allah ya ƙara mana zumunci da soyayya da fahimtar juna. Mun gode, mun gode, madalla. To amin, madalla.
To ni abin da zan ce magana ɗaya zuwa biyu ne. Na farko, mune wa Ahmed Shehu Yakasai fatan alheri. Ya gayyaci mu ɗaurin aure ba wannan ba, kuma muna godiya na zaune lafiya da mu sarakunan gargajiya, sarakunan musulunci. Kuma wannan aure da aka yi, Allah ya mana fatan alheri, Allah ba da zaman lafiya, Allah sa nan gaba mu zo ai suna da mu, Allah sa abokan arziki, Allah sanya alheri. Shi kuma ma Yakasai inda ya tattara yan uwansa yake musu hidima, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara tsawon rai, Allah ya sanya alheri. Salamu alaikum.
Gaskiya muna farin ciki mara misaltuwa, saboda yar uwa ce sosai ta jini, yar uwa, ƙawa, aminiya sosai.
To a matsayinki na 'yar uwa, ƙawa,
Eh. Da Allah mu je kai mana da Abba.
An gama ranke, amma Abba
Ki dan bayyana mana wasu kaɗan daga cikin kyawawan halayenta.
Gaskiya tana da kyawawan hali, Tana da shiga ran mutane, tana da ɗabi'a masu kyau. Idan haka muna mata fatan duk inda za ta je, insha Allah za ta zauna lafiya kalau, alhamdulillah. A matsayin ta na ruwana, ina ba da shawara Allah ya ba ta zaman lafiya, Allah ya sa albarka a cikin wannan auren da aka yi, Allah ya ba da zaman lafiya. Yauwa, na gode.
Yanzu dai kina magana ne da gidan talabijin ɗin Eagle 24. Mu ma a matsayinmu na wanda muka zo taya ku wannan murna ta ɗaurin aure, mu kuma wani irin
Muna muku fatan alkhairi, Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa a fi haka.
Alhamdulillah, farin ciki na ba shi da misali. Ina fatan alkhairi kuma ina yi wa kowa godiya. Allah mai da shi gida lafiya, su kuma Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba ta ikon yi masa biyayya saboda Allah ta yau in ta yi masa, shi kuma Allah ya ba shi ikon yin adalci a tsakaninsu. Na gode, Allah ya sa.
Abu ne dai alhamdulillah wanda dai ba na ce ga yanayin shi ba, tunda abu ne wanda ba a taɓa yi ba a rayuwa, so wanda mafara ne, ba na iya cewa ga level na happiness ɗin ko excitement ba, sai dai kawai dai mu gode wa Allah kuma mu roƙi Allah ya ba mu ikon abin da ɗin riƙe responsibility ɗin da muka ɗauka ɗin nan. Sannan kuma muna fata Allah ya zaunar da mu lafiya.
A taƙaice kuma, wace irin godiya za ka yi ga abokanka da 'yan uwanka da abokanka
Ai ba abin da zan ce musu sai fata alkhairi. Wallahi babu abin da zan ce musu sai fata alkhairi, saboda komai yan uwa da abokan arziki su ne rayuwa dama. Sai dai in ce musu na gode, Allah kuma ya saka da alkhairi. Ina musu godiya ta matuƙa, alhamdulillah. Amin, amin, ya hayya.
Wani abu ma za ka iya yi, ƙila ba mamaki ma kai ka yi laifin ka ne, ko kuma a wani gurin aka ɓato ma ne, sai ka ce za ka wuce. Kaga duk za a wuce. In ka san kana cikin wani yanayi daban, ƙila wani abu da za a yi sai ka ƙoƙarin kar ka ce za ka ɓata. Duk dai saboda ita rayuwa kuma harka ta waya ma wani lokaci ita ma tana jawo wasu abubuwa. Dan wani lokacin za ka iya kira sai ka ji ma wani ya ɗauki waya, ka ringa tunanin me ya faru. Dan ni ai irin wannan ya faru. Kana waya kana kiran matarka kuma wani ya ɗauka waya. Kuma ba laifin ita kuma can bata san ma me ake ba. Shi kuma network ne ya haɗa wata fitinar daban. Sai ka ringa jin kamar wani ne ya shiga gidanka. Ka gani? Irin wannan abubuwan ayi hankali da su. Kuma sannan abubuwa dai tunda wayoyin nan ma dai gashi dai abu ne na zamani, amma dai yana da daɗi ko ba shi da daɗi. Yana haddasa fitina iri iri. To duk wannan ma abubuwan da suka sai ba su muhimmanci ko da harkar social media da abubuwan da ba a so ɗin ko wasu abubuwa ko wani family dai wanda ka ga irin wannan, amma na wasu ko wasu
Ka san ni dole ne a intersection. Na ni dan group ne kuma kai ma mun yi group. Ai da ta samu rayuwa mai kyau shi din. A'a, ya ji akwai irin wannan lokacin ba masaukin sun ga yadda muke sai dai a zo kwana 40 muka yi. Ai ba wai kwana 40 ne ba, kwana 40 ne jin daɗi abokai ne. Komai ne ce to kai mu gaisa ba bari na ce Tijjani ta.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ja kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24,
garkuwar al'umma.
Ta kenan.
Eagle 24, garkuwar al'umma.